Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gimbiya Balaraba kashi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin sauri ta ce, Allah ya gafarta maka. Duk cikinsu babu wanda bai zo ba. Duk sun je sun yi Babu Waziri gaisuwa. Kowace ta tafi gidanta saboda gudun faɗanka. Saboda haka kika tsara musu cewa Waziri shine uban Yusuf ba ni ba. Shi yasa ba ni da matsayin da za su gaishe ni balle su min gaisuwa. Kun kyauta, ya ƙara shi magana cikin ɓacin rai. Allah ya huci zuciyanka, ta faɗa muryanta na rawa. Ganin kwaɓarta tana neman yin ruwa. Har ya wuce zai tafi ya ja ya tsaya yana kallon ta ya ce, Na san duk akan wake wannan abun. Har ke nema ki sheganta min ‘'ya'yana. Duk cikin ‘'ya'yana da na haifa, babu wanda na ware a cikin ci na fi son sa. Ina son su dukkan su saboda ni na haife su. Almansur sarki shine ɗa namiji guda ɗaya, shine kuma magajina insha Allahu. Saboda haka in za ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Yana gama faɗan maganarsa ya fita a nitse. Hajiya Kulu zaman da ta yi a kilishin da ke malale a tsakiyar falon. Zafafan hawaye suke zubo mata. Wai me yasa bata haifi ɗa namiji ba ne ba? Me yasa duk ƴaƴanta suka zamo ƴaƴa mata? Ita kaɗai take tambayar ta a zuciyarta. Yanzu ta tabbata kenan, Mama Fulani ta yi nasara a kanta. Tunda har ita ta haifi ɗa namiji, kuma ta kasa nasara a kanta daga ita har ɗan nata. Wata wawan ajiyar zuciya ta sauke ta miƙe zumbur, tana surutai a falon ita kaɗai. Ta fito ta samu inda hadimanta ke zaune suna jiran fitowarta. Daga bakin ƙofar ta tsaya tana kiran jakadiyarta mai suna Ladi. Suna shiga ɗakin tare, wani irin zama ta yi akan tuntu ta ce, Ladi, duk wani shiri na ƙulli da muke yi na shekara da shekaru, ina gani duk sun karye. Dole ne mu sake sabon lale mai zafi, domin ina ji ina gani ba za mu zama 'yan kallo a cikin gidan nan ba ni da 'ya'yana. Jakadiya Ladi ta gyara zamanta sosai gaban uwar gijiyar nata. Cikin sigar munafurci da kitifi ta ce, Allah ya taimake ki uwar ɗakina. Dama abin da nake so ki gane kenan, kin kasa fahimta. Ai tintini na riga na san abin da kike daina tasiri akan mai martaba. Amma yanzu ga shawara. Gyara zama Kulu ta yi sannan ta ce, Ina sauraron ki, tabbas na san shawaran ki mai kyau ce. Ƙasa ƙasa Ladi ta ce, Me zai hana yanzu mu dawo kan shi ɗan nasa wanda ya ƙwallafa rai a kansa, tunda dai asiri baya tasiri akan mahaifiyar tasa kuma baya tasiri akan mai martaba. Ina ganin hakan shine abin da ya dace mu yi. Kulu ta sauke ajiyan zuciya ta ce, Wannan shawaran taki ita ce abin yi. Ni in son samu nema dukkan su su daina motsi a cikin duniyar nan saboda ba su da wani amfani. Jakadiya Ladi ta yi munafikin murmushi ta ce, Wannan aikin naki da kika ɗauko mai girma ne uwar ɗakina, amma duk da haka ba zai gagara ba. Akwai wani ɗan bori da yake can Lakwaja, shi zan je in ɗauko miki shi zai miki aiki sosai. Amma gaskiya dole za a ba wa aljaninsa mai kafa biyu sannan aiki zai ci. Cikin gadara Kulu ta ce, Ko mai kafa huɗu yake so za a nemo a bashi in dai buƙata za ta biya. Ladi ta ce, Allah ya taimake ki. Kin san me nake nufi da mai kafa biyu kuwa? Girgiza kai Kulu ta yi cikin izgili. Jakadiya Ladi ta ce, Mai kafa biyu yana nufin mutum kamar ni da ke kenan. Babu wata fargaba Kulu ta ce, Ai shin nace miki ko mai kafa huɗu yake nema za a basa domin buƙata ta biya. Ladi ta ce, Allah ya taimake ki, na san zaki iya ai. Gobe idan Allah ya kai mu zan tafi sai in zo da shi. Saboda haka a tanadar masa masauki. Kulu ta ce, Babu damuwa duk wannan tunda akwai ɗakuna a nan ɓangaren. Yanzu babban ƙalubalen shine yadda za a iya shigo gidan. Ranki shi daɗe, zan ba shi tufafi irin na hadiman cikin gidan nan. Sai ya sanya a jikinsa, yana shigowa shi kenan sai su saje. Yawwa, wannan shawaran taki ta yi. Kulu ta faɗa tana gyara zamanta. Nan suka zauna suna ƙulla yadda abin zai kasance. Lokacin da mai martaba ya shiga fada, ya cika sosai. Abin mamaki, sarki ya gani zaune gefen Galadima. Ya ji daɗin hakan sosai. Gefe ya kalla yana lalubin inda waziri yake. Babu shi, babu alamarsa. Zama yayi akan kujeransa suka fara gaisawar jama'ar da ke zaune a fadar. Bayan an gama gaishe gaishe ne, mai martaba ya umarci jakadansa akan ya je ya kira masa waziri. Cikin sauri ya tafi, bayan minti 10 sai gashi ya dawo. Ya zube a gaban mai martaba kansa a sunkuye, yana jin nauyin faɗa masa abin da waziri ya ce. Sai da ya nisa tukuna sannan ya ce, Allah ya taimake ka, ya ce a ce maka ba zai zo ba. Shiru na minti 10 mai martaba ya bai ce komai ba. Kawai aka fara gudanar da abubuwan da suka dace a ciki. Kwata-kwata sarki baya jin daɗin zamansa a fada saboda ɓacin rai da damuwa da yake ciki. Gashi ya fuskanci mahaifin nasa ma yana cikin damuwa. Ko daga yanayin fuskansa da zaka kalla zaka ga babu alamun walwala, haka da yake daurewa. Har lokacin sallan azahar yayi, kowa ya miƙe tsaye domin yin sallah. Tare suka fita daga masallacin tare da mai martaba. Kai tsaye sashen Mama Fulani suka nufa, suna tattauna wasu muhimman abubuwan da ya shafe su. Mama Fulani tana zaune a falonta, ita da jakadiyanta Shafa'atu.
Sarkin ƙofa ne ya shigo yana sanar mata shigowar mai martaba. Kafin ka ce kwabo, bayin da ke gurin kowa ya nasa wurin, har jakadiya Shafa'atu. A nitse suka shigo. Maman Fulani ta gyara masa wurin zama. Tana yi masa barka da shigowa. Zama yayi sosai yana murmushi a fuskansa suka gaisa da ita. Duk bacin ran da yake ciki idan ya zo gare ta sai ya ji wata sa'ida a ransa. Sarki ya kai da mahaifiyar tasa a nitse. Sannan ta ce, "Kai kuma sai yau ka shigo ko? Ka zo ka aje amanan taka, baka zuwa duba ta. Haka ake riƙe amana?" Sosa kai yayi irin na sabo ya ce, "Afuwa mama, ni kaina bana cikin nutsuwa ne, bani da lafiya." Mai martaba ya ce, "Dole ka yi magajin sarki. Wannan rayuwa ba ta da tabbas. Babu komai a cikinta sai ruɗu da tashin hankali." Sarki ya sauke ajiyan zuciya ya ce, "Allah ya ji kan Modibbo." Tare suka amsa da amin. Miƙewa ya je ya kwanta akan wata katuwar sofa, ya lumshe idanunsa wani irin bacci yake ji. Mai martaba ya ce, "Yarinyar nan ai tana wurin ki ko?" Mama Fulani ta ce, "Tana can cikin ɗaki ita da ‘'yan uwanta. Gaskiya ina tausaya wa rayuwarsu wallahi." Dole ai abin tausayi ne. Shi yasa na yanke shawarar ɗaura mata aure da magajin sarki. Tunda ta rasa mijinta mai nagarta kamar Yusuf, ina ganin shi Almansur zai iya riƙe ta amana. Murmushi mama ta yi cikin ƙarfin hali ta ce, "Wannan hukuncin naka yayi, Allah ya tabbatar da alheri. Amma ina hasashen rigiman da za ta je ta dawo. Ka san dai rigiman ƙanwarka Madabo ko?" Mai martaba ya gyara murya a nitse ya ce, "Bar ta wannan, duk rigimanta a bayan fage take yi, ba ta yi a gabana sai bayan idona. Na riga na yanke hukunci, Almansur zai auri matar Yusuf wato Balaraba. Haka nan kuma zai auri Halisa, ‘yar ɗiyar ƙanwata wato Madabo." Duk maganganun da suke wakana tsakanin iyayen nasa yana jin su yayi lamfu. Shi kaɗai ya san abin da yake sakawa a zuciyarsa. Bude idanunsa ya kaɗan yana kallon iyayen nasa ya miƙe zaune. A nitse ya ce, "Allah ya taimaka, maganar Azima fa?" Shiru mai martaba yayi, daga bisani ya ce, "Maganar Azima tana nan, ita ma za a yi, tunda an riga an yi wa mahaifinta alƙawari, kakka damu. Za mu aika masa wasiƙa cewa ranar Juma'a za a ɗaura aure. Sai su shigo da shirinsu, insha Allahu za ka haɗa mata uku a rana ɗaya. Ina maka addu'a da fatan alheri, insha Allahu za ka samu nasara a rayuwanka." Godiya sarki yayi yana girmama lamarin mahaifin nasa. Shi kansa yake wa kansa addu'a, Allah ya bashi ikon yin adalci a tsakanin matan nasa. Mai martaba ya ce, "Je ka kira min ita yarinya domin ina so in zauna gani gata ga mahaifiyarka. Domin in faɗa mata hukuncin da na yake a kanku, ba zan yi mata dole ba a rayuwanta." Miƙewa ya a nitse mama ta ce, "Tana cikin uwar ɗaki ta kasa sakewa har yanzu." Kai tsaye ɗakin ya nufa, yana taka ƙasa kamar mai tausayinta. A nitse ya buɗe ƙofar ya shiga, ɗauke da sallama a bakinsa. Wata irin faɗuwan gaba ta ji, lokacin ta tsinkayi muryansa tana daga cikin toilet tana ɗauro alwala. Lokaci guda duk jikinta ya yi sanyi. Wasu hawaye masu zafi suka fara zubowa idanunta. A cikin zuciyarta ta ce, "Shi kenan, yanzu zai zo ya damu da damuwa ta baya. Wayyo Allah Modibbo." Hawaye ne suka ƙara kwarara sosai a idanunta. Mutuwar Modibbo ya da mata sabuwa dar. Tunda ta ji muryar ɗan uwansa sarki, sai take ganin kamar za ta ga Modibbo. Jikin bangon banɗakin ta jingina tana share hawaye. Sai ƙoƙarin daidaita kanta take yi, amma ina, dole fuskanta ya nuna alamun ta yi kuka. Murmushin ƙasaita ya sake lokacin suka haɗa ido da Sadiya da ke zaune akan gado. Tana zaune tana wasa da awarwarayen Balaraba wanda cire ta ajiye akan durowa. Duk wani kwalliye-kwalliye ta daina, sai ka ce mai ta kaba. Kullum a cikin hijabi take tana jan tasbih. Kai, hatta ɗan kunne ta cire ta ajiye. Gani take ita ma rayuwanta ta zo ƙarshe. Tunda babu Yusuf Modibbo, rayuwanta ba za ta yi daɗi ba. Da gudu, Sadiya ta je ta rungume shi tana dariya ta ce, "Magajin sarki, yau kwana 7 ban ganka ba. Wai ina ka shiga ne? Ina Yusuf? Kullum yayanmu sai ta yi ta kuka. In na tambaye ta sai ta ce babu komai." Lokaci guda ta yi masa wannan tambayoyin. Hannunta ya kama suka zauna a cikin wata kujera. Ya ɗaura Usman akan cinyarsa yana shafa kan yaron cikin tausayi ya ce, "Na fuskanci Halimatu kina da surutu da yawa. Ok, kina so in sanya ki a makaranta ko?" Cike da farin ciki ta ɗaga masa kai. Murmushi yayi kawai yana girgiza kai ya ce, "Kar ki damu, insha Allah a satin nan za ku fara zuwa school ki da ɗan uwanki." Tsalle ta buga tana murna cikin farin ciki ta ce, "Mun gode magajin sarki, Allah ya sa ka zama sarkinmu." Murmushin yaƙe ya ce, "Amin, in dai na zama sarki, ke ce gimbiyata." Tsalle Sadiya ta yi tana murna cike da ƙuruciya, Usman ma yana taya ta. Wata tsawa ta ji wanda sa ta yi saurin shiga ta yi tayinta, ɗakin ya shiru. Balaraba ce ta fito daga cikin toilet tana jin shashancin Sadiya take yi, ranta ya ɓaci sosai. Ta lura shi kuma sai biye mata yake yi. Tana jin ta ko gaida shi bata yi ba saboda rashin hankali. Faɗa sosai take wa yarinyar kamar za ta kai mata duka. Sadiya har ta soma hawaye. Ganin hawayen ne ya sa ran shi ɓaci. Akan wani dalili za ta takura mata, ita waye takura mata? Cikin wani irin voice mai kashe jiki ya ce, "Ya isa malama.
Kallonsa ta yi ta gefen ido, ta yi saurin kawar da kanta. Ƙasa-ƙasa ta ce wa Sadiya je ta gaida shi. Simi simi Sadiya ta je ta tsuguna tana gaishe shi. Ya amsa sama-sama, duk hankalinsa yana kan Balaraba da ke ƙoƙarin tada sallah. Rarrashin Sadiya yake yi har Balaraba ta idar da sallanta. Ta ɗan waigo kaɗan ba tare da ta haɗa ido da shi ba ta ce, "Ina wuni?" Shiru ya yi kawai yana rikita ta da mayan idanunsa masu saka kasala. Jin bai amsa ba ta ƙara maimaita gaisuwa. Gyaran murya yayi a natse ya ce, "Lafiya nake." Ya yi shiru na minti 2 kana ya ci gaba da cewa, "Mai martaba yana neman ki yanzu." Cikin faɗuwan gaba ta miƙe tsaye da sauri har tana ƙoƙarin faɗuwa a dalilin dogon hijabin da ke jikinta. Bakinta na rawa ta ce, "Allah ya sa ba wani laifin na yi ba." Shiru ya yi mata yana binta da kallo ganin jikinta na rawa. Haɗe fiska ya ce, "Jimana, kin ga, ki nitsu, ba wani abun ba ne ba. Na ga jikinki sai rawa yake yi. Yauwa, bayan nan kuma, waɗannan yaran da suke gabanki, ki bar ganin ƙannenki ne, in kika cuce su sai Allah ya saka musu, na faɗa miki." Yana gama faɗan maganarsa ya miƙe ya fita a nitse. Bai tsaya ko kallonta ba, bille ya saurari abin da za ta ce. Ita kuwa binsa ta yi da kallo har ya fice. Tana mamakin yadda yake mata magana cikin isa daga dara. Lalle ruwa ya daki babban zakara. Cikin nutsuwa ta bi bayansa, yana gaba tana baya. Zuciyanta sai wani ɗarɗar take mata. Mai martaba yana bala'in mata kurjini, don haka suna haɗa ido da shi ta sunkuyar da kanta ƙasa, gami da zubewa a gefen kafafun maman Fulani tana gaishe shi. Cikin sakin fiska ya amsa mata ya ce, "Sannu kin ji ko? Ya ƙoƙari, ya muka ji da rashin Modibbo kuma?" Cikin rawan murya ta ce, "Alhamdulillah." Allah ya ji kan Yusuf, mai martaba ya faɗa, da amin suka amsa. Sannan ya shiru tsawon minti 2 kana ya ci gaba da cewa, "Wato abin da ya sa na kira ki nan gurin shine, ina neman alfarma guda ɗaya a wurinki, ina fatan zaki min wannan alfarma." A nitsi ta ce, "Babu abin da za ku nema a wurina in kasa yi muku shi, Allah ya taimake ka." Mai martaba ya ji daɗin lafazin nata ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Ina so zan maye miki gurbin Yusuf da Almansur, wato sarki kenan. Ma'ana zan ɗaura muku aure da shi rana ita yau insha Allahu. Ina fatan ban shiga hakkinki ba, ko kuma idan ba kya son sa kada ki rufe min. Tamkar ƴar ciki na haka na ɗauke ki, don ba zan miki dole ba." Cikin faɗuwan gaba ta ce, "Duk irin hukuncin da ka yanke a kaina bayan da ja a kai domin ka isa da ni, saboda haka na amince da zaɓinka." Mai martaba ya sanya mata albarka sosai, sannan ya bata umarnin tafiya. Balaraba ta miƙe a nitse ta bar wurin. Kai tsaye ɗakin da ta fito ta koma. Tana shiga ta zube akan dadduma da ta yi sallah ta fara sabon kuka. Tana tausaya wa kanta. Sam ta kasa cire Modibbo a zuciyanta. Yaya za a yi ta haɗa soyayyansa da wani? Sam ba ta jin soyayyar Almustapha a cikin zuciyanta. Tana ganin ba ta da babban masoyi kamar Modibbo. Kuka take sosai da sosai. Ganin kukan da yayi tasu take yaki karewa ne, yasa Sadiya kama hannun Usman suka fita su ma suna kuka. Babu kowa a falon sai sarki da ke kwanci kan sofa ya ki komawa fada, saboda yana buƙatar hutu sosai. Kwana biyun nan sam baya samun isasshen bacci. Modibbo na yawan faɗo masa a rai, musamman in ya tuna lokacin da ya haɗa hannunsa da mai martaba. Inda yake faɗin, "Ɗan uwana, ga amana ta nan." Wannan magana ta Modibbo ta yi masa tsaye a cikin zuciyarsa. Hango su yayi suna fita suna hawaye. Ya miƙe da sauri yana lumshe idanunsa. Sadiya ta ƙaraso kusa da shi cikin rawan murya ta ce, "Magajin sarki, ga yayan macen tana ta kuka kuma ta ƙi cin abinci tun safe sai kuka take ta yi. Mu kan mun ci abincinmu mun ƙoshi abinmu." Jin da yayi Sadiya ta ce tana ta kuka. Sai yayi tunanin magana mai martaba ne ya sanya ta kuka. Wato tana son ta nuna cewa ba ta son sa kenan, amma ta kasa faɗa a gaban mai martaba. Ran shi ya ji ya ɓaci kaɗan cikin zuciya ya ce, "Babu ruwana ko tana sona ko ba ta sona, insha Allahu sai na cika wa ɗan uwana burinsa." Miƙewa ya riƙe musu hannayensu suka nufi cikin ɗakin tare. Tabbas ba zai lamunci zama da yunwa ba. Tana kwance akan darduma har yanzu tana ta kuka. Ƙofar ɗakin ya tura ya shiga da sallama ciki-ciki. San ba san da shigowarsa ba ya zo ya tsaya a kanta yana ƙare mata kallo. Inuwar mutum ta gani ta ɗago da kanta. Ta yi sauran ɗago da fuskanta wanda ya cike da hawaye. Haɗa idanu suka yi yana mata wani irin kallon ƙwarilla. Da sauri ta miƙe zaune tana goge fuskanta da ƙasan hijabinta. Hararansa take yi ƙasa-ƙasa, ta takure jikinta cikin hijabinta tana sauke ajiyan zuciya. Ya fi minti 5 yana tsaye a kanta yana nazarinta. Gyaran murya ya kira sunanta cikin yanayin muryansa. Sun kuyar da kanta ta yi bata amsa masa ba. Tsugunawa ya yi kusa da ita ya ɗaura gwiwoyinsa a ƙasa. Yana ƙoƙarin ɗago da fuskanta a tafukan hannunsa. A zabure ta miƙe ta koma gefe tana watsa masa harara ƙasa-ƙasa. Fiska a haɗe sosai ya ce, "Kuka me ke yi?" Shiru ta yi masa a gabanta na faɗuwa, saboda kusancinsu ya yi tsanani. Wanda har hucin fitar numfashinsa tana ji, ga ƙamshin turarensa duk ya baibaye ta. Kaurara murya yayi ya ce, Wannan shine magana ta da ke ta ƙarshe. Matuƙar zan dinga miki magana kina rena min hankali. Kina jin abin da nace kin mun shiru ko? Ɗago da kanta ta yi tana kallon sa. Cikin dauriya ta ce, "Me ya dame ka da kuka na?" Saboda ki amana ta ce. Cikin mamaki ta kalle shi jin abin da ya faɗa. Anyway, na san abin da kike kuka. Saboda an ce za a ɗaura miki aure da ni, shine dalili ko? Ya faɗa cikin sigar tambaya. Shiru ta yi tana takure jikinta, so take tashi daga kusa da ita, a takure take. Wani murmushi ya yana girgiza kansa cikin damuwan abubuwan da suke damunsa ya ce, Tabbas kin yi rashin masoyi, mu kuma mun yi rashin ɗan uwanmu managarci. Hakika, Modibbo ya taka muhimmiyar rawa a rayuwanki. Tabbas duk abin da ya tafi ya bari a doron duniyar nan, dole in ɗaura daga inda ya tsaya. Ko da mai martaba bai yanke wannan hukuncin ba, ni ina da wannan ƙudurin a cikin raina na aurenki. Saboda wasiyar da ɗan uwana ya tafi ya bar min ita. Numfashi ya sauke ya shiru game da tsura mata idanu. Kana ya ci gaba da cewa, matuƙar kika ga ba a yi wannan auren ba, to sai dai in ki ne kika bijirewa buƙatar mu. Saboda haka ina so ki kwantar da hankalinki. Ni da kike gani ba bakon zafi ba ne ba. Duk irin zaman da kike so mu yi ni da ke za mu yi. Tsit ɗakin yayi, baka jin komai sai ƙaran AC da sautin fitan numfashin su. Da ta ɗago da kanta tana kallon sa, ba taɓa yin tsammanin zai iya kyawun lafazi irin wannan ba. Wani irin kurjini ya yi mata, wanda ya sa ta yi saurin kawar da kanta daga kansa. Muryanta yana rawa ta ce, Ka matsa a kusa da ni. Girgiza kai kawai yayi yana sakin murmushi ya ce, Sadiya ta ce min tun safe baki ci abinci ba, haka ne? Ɗakin take bi da kallo tana neman su Sadiya, ba sa nan. Gabanta ne ya faɗi, ta zaci suna cikin ɗakin ne. Ta yanda ko da sarki ya yi niyyar mata wani abun, ganin su zai sa ya fasa. Ganin yadda take rarraba idanu ne ya sa shi miƙewa tsaye cikin nutsuwa ya ce, Ki fito falo ki ci abinci, ki sake cikin mutane. Sannan ki ci gaba da yin walwalanki. Wannan zaman da kike a cikin ɗaki, ke kaɗai duk ba shine mafita a gare ki ba. Ita rayuwar duniya ba ta da tabbas. Ki sanya tawakkali a cikin zuciyanki, ki sa a zuciyanki cewa inda Modibbo ya tafi, ke ma za ki tafi. Domin can ɗin shine tabbas a gare mu. Yana gama maganarsa ya fita daga cikin ɗakin a nitse. Balaraba ta yi mamakin sa matuƙa. Sam ba taɓa tunanin wannan mutumin zai kasance mai sauƙin kai haka ba. Ga ilimi, ga ikilasi. Ta lura mutuwar Modibbo bata firgita shi ba. Duk da kuwa shaƙuwan da ke tsakaninsu, amma yana cikin nutsuwarsa. Haka ake son mutum mai tawakkali. Wannan nasiha da sarki ya yi mata ya ƙarfafa mata jiki sosai. Tana ji a zuciyarta cewa ita ma hakan ne, idan lokaci ya yi dole za ta tafi, babu tsumi babu dabara. Allah ya sa mu dace. A nitse ta fito falon, ta ga su Sadiya a zaune akan wata katuwar dadduma suna cin 'ya'yan itatuwa. Shi kuma yana kwance akan sofa kamar ɗazu, idanunsa a lumshe, da alamu bacci yake ji. Babu kuzari a jikinta, ta nufi wani keɓantaccen wuri wanda aka tanada domin cin abinci, ta zauna a nitse, ta haɗa abinci daidai cikinta, ta yi bismillah ta fara ci. Duk abin da take yana kallon ta ta ƙasan idonsa. Da ke mutum ne shi mai yalwan gashi, shi yasa in ya lumshe idonsa sai kai tunanin a rufe suke. Mama ce ta fito cikin wani ɗaki cikin shirinta, tana sanye da wata lafiyayyen lufaya wacce ta yi mata kyau sosai. Haɗa idanu suka yi da Balaraba, ta yi saurin sunkuyar da kanta. Mama Fulani ta yi murmushi, kunyan yarinya yana burge ta sosai ta ce, Yauwa ko kefa, ai gwara da kika fito, amma kiya zauna a cikin ɗaki babu ci babu sha. Sun koyar da kanta ta yi cikin jin nauyi. Ta kalli su Sadiya sun sake suna ta wasan su. Usman ta kira ta ce, Zo mu je kar ka ni wani wuri. Da sauri yaron ya taho wurinta. Mama ta kalli Balaraba ta ce, Za mu shiga sashin Hajiya Kattime yanzu. To mama, a dawo lafiya. Balaraba ta faɗa cikin girmamawa. Har ta nufi ƙofa sai ta dakata ta jiyo tana kallon Balaraba ta ce, Ki kula da Almansur, in ya tashi daga bacci ki bashi abinci. Na lura kwana biyu na wasa da cikinsa duk ya rame. Balaraba ta ce, Insha Allahu zan yi mama, a gaida Hajiya. Za ta ji insha Allahu, mama ta faɗa lokacin take ƙoƙarin fita. Shiro yayi duk yana jin zantukan da suke yi. Har yanzu idanunsa a lumshe suke, yana kallon duk abin da take yi. Cin abinci take a nitse har ta kammala ta goge bakinta. Shiru ta yi tana tunanin ta ya za a yi ta tashe shi daga bacci har ta bashi abinci. Dole ne ta cika wannan umarnin da aka bata. Miƙewa ta yi ta nufi inda yake. Ganin ta nufo wurinsa ne ya sa shi rumtsa idanunsa ya rufe su gaba ɗaya. Ta yi tsaye a kansa tana kallon fiskansa. Tsikar jikinta sai tashi yake ganin zallan kyau da fiskansa ke yi yana fitar da annuri. Fiskansa mai ɗauke da zarazaran gashin idanu har da sajensa wanda ya kewaye ɗan mitsitsin bakinsa. Tsabar hutu da jin daɗi ya sa fatar shi ta yi wani irin kala, ita ba fara ba, ita ba baƙa ba. Hakika Allah ya yi halitta a wurin nan. Ko da take farar mace, ta yi sha'awan fatar shi. Ji take ina ma ita ce take da wannan kalan fatar tasa. Hannunsa ta kalla mai ɗauke da zarazaran yatsu, ya ɗaura su akan cikinsa. Ta yi saurin kau da kanta tana tunanin yadda za a yi ta tashe shi.
Cikin sa'a ɗaya daga cikin wayoyinsa ta fara ƙara. Yana ji yayi shiru. Kallon fiskan wayar ta yi, matata. Sunan da ta gani kenan akan sikirin ɗin wayar tasa. Katsewa ta yi, kiran ya sake shigowa. Wata zuciyar ta ce mata, ɗauka ki yi magana, ki ji wace ce. Tunda dai ita a saninta ba ta san shi da wata mata ba. Sunkuyawa ta za ta ɗauki wayar, yayi saurin dafe wayar da hannunsa. Hannunsu suka haɗu wuri ɗaya. Yar ji a jikinsa lokacin da ya damƙe wayan a hannunsa tare da hannun nata. Ya buɗe idonsa tar a kanta, suka yi ido huɗu. Abin da ya sa ya hana ta ɗaukan wayarsa shine yana gudun rigiman Halisa. Ya san ita ce saboda ringin ɗin da ya sanya mata daban ne. Ya san ta ji muryar mace tashin hankali za su yi. Zare hannunta take ƙoƙarin yi. Ya riƙe hannun nata da nashi ya haɗa da wayar kara a kunninsa. Cikin wani irin kasalalliyar murya ya yi sallama. Yana jiyo muryar Halisa tana faɗin, Habibi, ga hannun shigowa sashin mama yanzun nan. Yanzu na fita daga sashin ka. Buba ya ce min baka shigo ba tun safe da ka fita. Kamar baya so ya ce, sai kin shigo. Ya kashe wayar yana mai kallon hannun Balaraba da ke cikin nashi. Babu zato ta ji ya ce, menene kika tsaya min a katin ɗazu? To masu sauraro, a nan zan dakata. Mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.